Assalamu alaikum. Littafin Dr. Musin, kashi na 17. Bismillahirrahmanirrahim. Sallamar da ya faru ya yi ta sa suka juya suna amsawa. Ƙarasowa falon ya ganin yadda Siyama take faman ɓoye fuskar ta jikin Khadija. A'a, na ga duk sun yi shiru kamar masu zaman makoki. Cikin dariya Hindar ta ce, "Wallahi yaya, wannan yarinyar gwamma ka yi mata aure. Ba ta da kunya, ka ji irin rashin kunya da take barkowa." Sai da ya zauna kafin ya dubi inda Siyama take ce, "Zo nan. Zo nan diya, na ji waye ya taɓo manki." Tsam ta koma kusa da shi tana ƙara rufe fuskarta. Shiru ta tana ƙara lafiya a jikin shi, jin yana tambayar Hindata abin da ya faru. Tana faɗa mai tana dariya cikin mamakin jin maganganun yarinya yana ƙoƙarin ɗago fuskar ta ce, "Na shiga uku diya, ya Musin ne yake kira da ɗan bariki? To ke waye ya faɗa miki ta zuru ne?" Har zuwa wannan lokacin fuskar tana ɓoye jikin shi, ta kasa cewa komai saboda tsabar kunyar ta ji ta kama ta. Ita kam yau ta shiga uku, ya za ta yi da wannan abin kunyar da ta yi? Labari suka ci gaba da yi, ita ko ta yi shiru. Hindatu fita ta yi ta wuce faɗin Hajiya Kaka, ta bar su a nan kafin su ma su wuce wurin ayyukansu. Musin yana ta faman aiki a system ɗin shi ya ji alaman shigowar saƙo ta WhatsApp ɗin shi. Ganin namban Hindatu ce ya sa ya aje aikin yana ƙoƙarin duba. Rikodin ya kunna ya tattara nutsuwar shi don jin me saƙon ya ƙunsa. Da sauri ya zaro idon shi jin Siyama tana yi mai tijara a gaban su Jabir. Ƙara volume ya mayar da rikodin ɗin farko. Duk dramar da suke yi sai da ya ji har inda take cewa, "Ai wallahi wata rijiyar ta fi gaban wasa. Ba wurin wasan yaro ba ne, gashi ƙaton garjeje ta zuru, gashi soja, ai wallahi Anta Amira idan kika aure shi ko to ranar da muka kai ki washe gari sai an yi miki ɗinki ya fi sau 5." Sosai dariya ta kama shi, dariya ya har sai da fararen haƙoran suka bayyana a fili ya furta, "Yarinya ta ga kayan aiki masu nagarta, wato ita dai ta san bakin rijiya ba wurin wasan yaro ba ne." Aje wayar ya fita daga ofis ɗin saboda akwai wata mata da za su yi ma tiyata. Ƙarfe 11 suka shiga da matar, amma cikin ikon Allah ƙarfe 1 saura mintuna suka gama yi mata. An fitar da ɗanta namiji tabarkalla da shi. Yana canza kayan shi ya koma ofis, kayan shi ya ɗauka da wayoyin shi ya nufi hanyar gidan shi. Da dare wuraren ƙarfe 10 na dare tana ɗakin da take kwana ita da Khadija suna kallon fim ɗin Indiya. Anta Hajara ce ta shigo tana ɗora mata waya a kunnenta. Da sauri ta amsa saboda ta yi tunanin yaya Jabir ne zai ce su je su an so chocolate a fat ɗin shi. A jiya zuciya ta je ya sauke da ƙarfi kamar yana gabanta. Da sauri ta cire wayar daga kunnen tana duba sunan mai kiran. Mai son ta ga an rubuta. Mairawa ta yi bisa kunnen ta ce, "Assalamu alaikum." Sai da ya yi jim kamar ba zai amsa ba kafin cikin saki voice ɗinsa ya ce, "Na ji saƙonki na ɗazu. Ki shirya duk ranar da na sai kin ji yadda take, tunda kin san ki ce bakin rijiya ba wurin wasan yaro ba ne." A hankali ya furzar da iskar bakin shi, jin wannan jarababben zazzaɓin yana neman dawo mai. Cikin ƙasa da maƙoshi ya ce, "Kashe wayar zan ƙara kiran ki bidiyo call yanzu, idan baki ɗaga ba wallahi sai na cinye ki duka." Side ɗin da Khadija take ta kalla. Ganin hankalinta yana ga kallon TV yasa ta katse kiran tana jin matsanancin faɗuwar gaba. Bidiyo call ya kira ta, sai da ta yi kamar ba za ta ɗaga ba kafin ta yi picking. Da sauri ta nutsa idanuwanta ganin yadda surar shi ta bayyana. Murmushi ya kafin ya ce, "Kin ga ƙato ko? To yanzu zan nuna miki ƙatuwar da za ta labtar da ke yadda za ki ƙara tabbatarwa da ni ƙaton garjejen ta zuru ne." Cikin sauri ta kife screen ɗin wayar a jikin filo tana mayar da numfashi a fili ta furta, "Ɗan bariki kawai. Ni dai ban iya wannan fitsarar ba." Juyowa Khadija ta tana kallon ta, "Ke da waye kike gunguni?" cewar Khadija. Sai da ta turo baki kafin ta ce, "Ba komai fa." Fita Khadija ta yi zuwa kicin don kishirwa take ji. Ganin ta fita yasa Siyama ta juyo da screen ɗin wayar tana kallon shi. Ta yi tunanin ya katse kiran, ashe duk yana jin su. Gajinta kawai yake kallo yadda yake ga neman tsone mai ido. Cike da kasala ya ce, "Kafin a yi mata ɗinki to ke za a fara yi mawa. Idan na dawo zan baki abin da kike kwaɗayin samu, don kin san cewa ni cikakken tazuru ne." Sai da ta ƙara turo bakinta gaba kafin ta ce, "Ni fa ko shawara ce kawai na bata, ba wani abu na ce ba, kuma ma ai gaskiya ce na faɗa." Tana kawar da kanta daga kallon ƙurillar da yake yi wa ƙirjinta. Jin ya ce hakan, jin ya ce, ji ta ya ce, "Haka kika ce ko? To bari ki gani." Da sauri ta kifewar ƙasa ganin yana ƙoƙarin cire ɗan ƙaramin boxers ɗin da ke jikin shi. Idan ta a rufe ta ce, "O ni Siyama na shiga uku. Wannan ɗan iska." Da sauri ta rufe bakinta ganin Anta Hajara tsaye a kanta tana yi mata kallon tuhuma. Cikin in'ina ta fara da cewa, "Wallahi wallahi anti ba laifina ba ne, shine ya kira."
Ƙasa ta ƙara yi da kanta ganin har yanzu ita take kallo. Ba tare da ta ce mata komai ta miƙa hannu alamar ta bata wayar. Zuciyarta cike da tsoro ta miƙa wayar tana kikifta idanu. Shi ko Muhsin duk maganar da suke yana jin su, sai da ya ji ta anshi wayar kafin yayi saurin katse call ɗin, yana ƙara jin wani sanyi yana sauka cikin tsokar jikin shi. Ajiyar zuciya ta sauke da ƙarfi tana dafi kanta ganin Anta Hajara ta fice daga ɗakin. A hankali ya ƙara kwantar da kanshi bisa faffaɗan gadon yana mayar da numfashi. Da sauri ta juya jin wayar shi ta ɗauki ƙara. Sunan Anta Hajara ya gani a kan kiran. Sai da ya furzar da wata siririyar iska kafin ya katse call ɗin. Kiran ta yi, tana ɗaukar kiran ta yi saurin cewa, "Me yasa ka kira ta video call?" A ran shi ya ce, "Dama na san sai ta tambaye ni." Cikin sanyin da kasala kamar na mara lafiya ya furta kalmar "Yi haƙuri." Daga haka bai kasa cewa komai ba. Katse kiran ta yi bayan ta ƙara yi mai kashedin kada ya sake. Yana kashe waya ya ji kamar kukan mace a kusa da ɗakin shi. Da sauri ya sauko ya saka farar jallabiyar shi ya fito. Tsayawa ya ganin yadda maƙwabcin shi ya dage yana dukan matar shi. Cikin takaici ya daka mai tsawa da ta saka shi sakinta yana fama mayar da huci. Cikin yaren Turanci ya hauyi mai faɗa yana cewa, "Baka da hankali zaka rinka dukan mace? Duku kuke ja mana ana cewa sojoji dukan mata suke yi. To wallahi daga na ƙara ganin ka taɓa ta sai na hukunta ka." Haka yi ta masifa kamar matar shi aka duka. Cikin ladabi Oga Amode ya ce, "Sorry sir, I don't repeat again." Sai da ya saka shi bata haƙuri kafin ya ƙyale su ya shige gidan shi yana ƙara jin takaici. Duk yadda mata suke yi mana hidima amma a ce an kama su ana dukan su, ranar haka ya kwana da takaici. A ɓangaren zuciyar shi kuwa tunanin Siyama ya addabe shi. Sai da ya ɗauki tsawon sati 2 bai je Katsina ba sakamakon tafiyar da suka yi da Oga zuwa Kano, satin su ɗaya kafin suka dawo. Zuwa wannan lokacin kuwa Siyama ta warware, sai harkokinta take yi, amma a zuciyarta ƙudurinta yana nan na son ganin ta rama muguntar da ya yi mata. Ranar ta Juma'a da yammaci ya shirya zuwa Katsina, ƙarfe 5:30 ya dira garin Katsina. Tun a hanya ya kira wayar Anti Hajara ya sanar da ita zuwan shi don ta sama mai abin da zai ci, jin wata yunwa tana addabar shi. Da kanta ta je fat ɗin mama ta taho da Siyama, ita da Hindatu akan su zo za su girka ma yayansu abinci. Takaici ya kama Siyama ganin ta game ɗinta a wayar ya Ahmad, ya Aliyu, amma aka tado da ita saboda wannan katon ta zuru. Wata dabara ta faɗo mata, da sauri shige ɗakin da suke. Wata baƙar leda na ga ta ɗauko da sauri ta saka ta cikin bireziya ta matse ta tana murmushin mugunta. Haka suka kama aikin tukuru ita da Anti Hindatu. Sakwara da miya suka haɗa mai, sai zoɓo mai sanyi don Muhsin akwai son zoɓo. Sai da suka kammala tsaf kafin suka bar kicin ɗin. Ganin Anti Hindatu ta wuce fat ɗin mama yasa ta yi saurin komawa da baya ta shige kicin ɗin. Cikin sanda tana waige-waige alamar rashin gaskiya ta fito da baƙar leda tana karkarwa. Wani magani na ga ta ɗauko guda huɗu ta ɓallo daga cikin kwalin shi ta jefa su ciki ta mayar da leda, a hankali ta fara tona shi har sai da ya narke a ciki kafin ta rufe jug ɗin bayan ta ƙara saka ƙanƙara don ya ƙara yin sanyi. Haka ta fice zuciyarta cike tab da farin ciki tana gyara kayanta a cikin durowa. Anta Hajara ta turo ƙyauren ƙofar, sai da gaban ta ya faɗi. Ta yi tunanin shi ne ya shigo. Sai da Anta Hajara ta kalle ta kafin ta ce, "Zo ki kai ma yayanku abinci, ya ƙaraso yanzu." Ɗan jim ta yi kamar mai tunanin wani abu kafin ta yi saurin cewa, "La anti, da kin ba ko Khadija ta kai masa. Kayan nan nake gyarawa, ban so dare yayi ban ƙarasa ba." Tana addu'a zuciyarta Allah ya sa kada ta takura ta. Kallon kayan Anta Hajara ta yi kafin ta juya ta fice ba tare da ta ce komai ba. Ajiyar zuciya ta sauke tana ƙara jin wani daɗi na burin ta zai cika. So take yayi kuka da idon shi. Kwafa ta yi da hannunta tana ci gaba da jera kayan. Tun da ya shigo estate ɗin yake jin wani mugun faɗuwar gaba ta mamaye zuciyar shi. Addu'a ya fara karantowa har ya ƙaraso bakin gate na biyu. Bayan an buɗe ya nufi wurin parking space. Jakar kayan shi kaɗai ya ɗauka sai wayoyin shi, uniform ɗin shi can ya bar ma yaron shi a wanke a goge kafin ya dawo. Cikin natsuwa ya buɗe fat ɗin shi. Har zai shiga sai ya fasa, juya ya yi zuwa fat ɗin Hajiya Kaka. Ganin ya shigo da sallama ɗauke a bakin shi yasa 'yar tsohuwar ta ƙara faɗaɗa murmushinta tana ƙara jin wani daɗi a zuciyarta ganin kyakkyawan jikan nata. A hankali ya zauna kusa da ita sai da ya ɗora kanshi bisa kafaɗarta kafin cikin shagwaɓa ya ce, "'Yar tsohuwa mai ran ƙarfe. Ina ƙara jin daɗi a duk lokacin da na ganki." Shiru ya yana jiran me za ta ce. Cikin so da ƙauna ta ce, "Ni dai bana jin daɗi idan na ganka haka babu iyali. Haba mai gidana, kai ne jika na na farko fa. Zuwa yanzu ya ci a ce na fara ganin yaranka tun kafin mutuwa ta ɗauke ni." Shiru yana wani nazari a ran shi. Jin bai tanka bai sa ta ci gaba da cewa, "Amma ba komai, tunda an saka rana Allah ya nuna mana lokacin ya sa muna da rabon gani." Sai da ya amsa da amin kafin ya ce, "Dama ina son za mu yi wata magana ni da ke."
Dan Allah kaka, ina neman wata alfarma, tunda Allah ya sa Amira zan aura, to dan Allah ki bani dama bayan an yi biki na tafi da Siyama. Kin ga idan na bar ta a nan gidan akwai matsala, dan na san duk ƙiyayyar da suke yi mata to za su dawo kanta ne. Zan saka ta ko da health ne a can idan jarabawar su ta fito. Kallon shi dai kafin ta ce, to mai gida nan, ni ba zan hana ka ba, amma ka je ka sami iyayenku sai ka sanar da su duk hukuncin da suka yanke yayi, domin zamanta da Amira zai yi wahala saboda ƙiyar da take nuna mata. Duk da ni da na bada umarnin yin wannan auren ba haka na yi haɗin ba, amma ba komai, Allah shi kaɗai ya san me zai faru, shi yasa ya ba maƙiyanmu damar canza wannan takarda. Ba mu da wani abun cewa sai addu'ar Allah ya zaɓa mafi alkhairi. Da amin ya amsa kafin ya miƙe kamar wanda aka tsunkura yana cewa, bari na je na yi wanka, an jima zan zo na sha fura. Da haka ya fice. Hajiya kaka ta bi shi da kallo tana yi mai fatan samun nasara a rayuwar shi. Wanka ya fara yi kafin ya shirya cikin doguwar rigar jallabiya. Jin yanayin garin kamar akwai zafi yasa ya ɗan ƙara gudun fankan. Jiya kamar ana knocking a bakin ƙofar falon. Ba tare da ya ce waye bai buɗe na kallon yarinyar tsaye da babban tire ɗauke a hannunta. Da sauri Khadija ta ce, "Ya ina yini?" A taƙaice ce, "Lafiya." Yana miƙa hannuwan shi alaman ta bashi kayan. Miƙa mai ta yi kafin ta juya part ɗin Anty Hajara. Bisa dining table ya aje kafin ya fara ɗagawa. Zoɓon da ya gani mai sanyi ya ja hankalin shi, cike da azama ya ɗauki ƙaramin cup ya tsiyaya, sai da ya bismillah kafin ya kafa kanshi sosai ya sha, sai da ya kwankwaɗe shi tas kafin ya aje kofin yana wani jin sanyi yana ratsa shi. Bisa kujerar falon ya zauna yana danna waya, ko minti 3 bai yi da zama bai fara jin mood ɗin shi ya fara canzawa. Bai kawo komai ba a ran shi, ya ci gaba da chat a group ɗinsu na 'yan secondary school ɗinsu, inda suke ta faman tsokanar shi bayan ya tura masu pictures ɗin shi, sai faman koɗa kyawun shi suke yi. Cikin dariya ya ce, "Bari na turo muku pictures ɗin yarinyar da ta fi kowa kyau a family ɗinmu." Pictures ɗin Siyama ya tura masu, aiko kamar jira suke suka fara santi, kowa cewa yake yi, "Dan Allah, dan Allah don man ka bani auren yarinyar nan." Bai tanka su ba sai da ya ga ɗaya daga cikinsu mai suna Sufyan ya turo message yana cewa, "Kai wallahi Don man ya zama dole na dawo daga Lagos a gobe ko dan na zo na ga wannan kyakkyawar halitta. Ai wannan idan mutum ya same ta to ya huta, ko ƙofar gida ba zai fita ba, yarinya ta cika sosai fa." Tsaki ya ja bayan ya karanta, cikin jin haushi ya tura mai amsa da, "To dan akuya, wannan ƙwaila yarinyar me zaka ji a jikinta?" Mutsi ya ja tsaki, "Wallahi kuna bani mamaki, ba za ku iya auren daidai da ku ba sai yara ƙananu. Idan kuma sun kasa da ɗawainiyar ku sai ku sake su ku auro wasu ko? To dan uban ku kar ka sake ka zo mana gida, ka ji na faɗa maka." Jin yadda marar shi ta yi wani hautsinawa ya saka shi saurin dafe wurin yana lumshe ido. Daina chat ɗin yayi yana kallon duk surutun da suke yi mai, hada masu zagin shi, wani ma cewa ya, "Haba Don man, kada fa mu ji labarin ka cinye yarinyar mutane irin wannan madarar kyau haka." A hankali ya saki wani marayan ƙara yana ƙara damƙe marar shi. Jin yadda ta yi wani tauri kamar dutse. Matse cinyoyin shi ya ƙara jin yadda girman shi take neman tsinkewa daga jikin shi. A ran shi ya ce, "Na shiga uku yau ni me yake neman faruwa da ni haka?" Sosai ya ji jikin shi yana canzawa. Leɓen shi na ƙasa ya damƙa da haƙoran shi ya hau tauna shi, amma abin kamar ƙara shi ake yi.